Zaɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da Ganduje bayan dawowarsa daga Faransa. Shugaban ƙasa mai jiran gado wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gana da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje mai barin gado. Ya gana da shi ne da a gidansa da Defense House da ke Abuja. Da yammacin Asabar ɗin da Ganduje ya shiga cikin sahun wanda za su taro Bola Ahmed Tinubu lokacin da ya dawo daga ƙasar Faransa. Bayan an isa gida kuma sun yi ganawar sirri a tsakaninsu. Ganawar da ba ta rasa nasaba da ƙorafin da Ganduje yake game da ganawar Bola Ahmed Tinubu da kuma tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. A baya bayan da aka ji wani sauti inda Ganduje yake bayyana cewa zaɓen shugaban ƙasan ya yi watsi da shi. Tun da farko da ganawar zaɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan takarar jam'iyyar NNPP ita ce ta tayar da ƙura a tsakanin ƙusoshin jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kano. Jaridar Aminiya ta rawaito da Bola Ahmed Tinubu suka yi ganawa sa'o'i 4 a ƙasar Faransa da Kwankwaso, inda suka tattauna batutuwa da dama wanda suka haɗa da yiwuwar Kwankwason ya dawo jam'iyyar APC domin ya samu mukami a wurin Tinubu. Da yake mayar da martani, Abdulmajid Ɗanbarki Kwamanda, jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano, ya ce bai kamata Tinubu ya baiwa Kwankwaso wani mukami ba ko da kuwa ɗan aike ne. Mu a arewa maso yamma ba ma maraba da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar mu ta APC, ba mu yarda da ra'ayin Bola Ahmed Tinubu ba, kuma ba mu yarda a bashi mukami ba ko da na ɗan aike ne a jam'iyyar mu. Idan Tinubu ya watsi da koken mu kuma ya naɗa Kwankwaso, za mu hargitsa jam'iyyar APC a arewaci baki ɗaya. Mu za mu janye goyon bayan mu a gare shi, inji Ɗanbarki Kwamanda. Jim kaɗan bayan bayanin Kwamanda aka ji wani sautin wayar tarho tsakanin Ganduje da kuma Ibrahim Masari, wani tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ne a jam'iyyar APC wanda ya karaɗe gari. A cikin faifan sautin an jiyo gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje na kukan rashin adalci da shugaban ƙasa ya masa saboda ganawar da ya da Kwankwaso. Ganduje ya ce duk da Masari ya shaida masa yiwuwar gudanar da irin wannan taron, amma babu wani abu da zai iya yi a kai. Amma a lokacin da kun yi magana da Tinubu kuna iya kiran shi ku yi magana da shi, in ji Masari. Sai aka ji gwamnan jihar Kano na cewa me zan iya faɗa masa yanzu, shi Tinubu yana kallon Kwankwaso a matsayin mafita ne a gare mu. Ba matsala saboda ba mu da gwamnati a hannunmu shi yasa Tinubu ya mana haka, in ji gwamnan jihar Kano, wanda kuma saboda shi muka rasa gwamnati. Ko da zai gana da Kwankwaso kamata ya kira mu ko da bata kai zuci ba. An kuma ji Masari wanda na hannun daman Tinubu ne na kwantarwa da Ganduje hankali, yana kuma roƙonsa da kada ya fushi har sai ya ziyarci Tinubu a ranar Alhamis ya ji ta bakinsa. Kuma duk wannan abubuwan da suke faruwa daga Allah ne, kuma lissafi yake yi amma bai yi daidai ba. Shi kuma wannan mutumin yaya ƙare da Jonathan, in ji Ganduje. Jarida Aminiya ta rawaito cewa gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya bar Kano inda ya wuce Abuja da Juma'a da yamma, inda yake fatan zai gana da Masari a ƙarshen mako.